Kai haƙuri, manzon Allah sai ya ɗauka. Don haka ba ka samun mai haƙuri kamar manzon Allah. Me dalili? Saboda Allah ya buɗe zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ke mana ishara a rayuwarmu ta cewar mun dace da wannan kyautar ta Allah, muna iya ganewa ne ta haƙuri. Wannan haƙurin, Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce guda uku ne. Haƙurin guda uku ne wanda shi ke maka ishara da cewar Allah ya maka taimako, zuciyarka tana da faɗi, kamar yadda Allah ya tabbatar mana wanda ya yi nufin ya shiryar, Allah yana faɗaɗa ƙirjinsa ya karɓi mai al-islam gaba ɗaya. Kaga Allah ya ce al-islam, babu wani abin da za a faɗa maka na islam wanda za ka yi shakka a kai. Alamar ka dace da wannan kyauta na Allah. Allah ka bamu. Sayyidina Ali ya tabbatar da wani wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafin sa Tibbun Nabawi a shafi na 257 ya ce as-sabru min al-iman bi manzilati ar-ra's min al-jasadi. Don haka haƙuri yake da muhimmanci a rayuwar musulmi. Yace matsayin haƙuri ga imani kamar matsayin kai ne ga gangan jiki. Idan aka ce babu kai, babu shakka kenan gangan jikin bashi da tasiri. Ya gwada cewa mutum matacce ne. Duk wanda aka cire mai kai, wannan mutumin ya mutu. To haka duk mutumin da aka raba shi da haƙuri, to shi da imani sun yi bankwana. Kar ka yarda a siffanta ka da rashin haƙuri. Idan mutum ya ɗauki wannan siffa, to wallahi haɗuwarsa da Allah ba za ta yi kyau ba. Allah ka tsare mu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa huwa salasatu anwa'in, haƙurin kuma iri uku ne, wanda shine abin da Ibn Usaymin yake faɗa mana a fassarar wannan aya da yake cewa haƙurin zaka yi ne akan hukuncin Allah guda biyu. Hukuncin Allah a shar'i, na gefen shari'a. Ai hukuncin Allah ta gefen shari'a shine Allah ya dunkula ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Duk wani hukuncin Allah ka yarda da shi, baka shakka. Wannan shine hukumullahi ash-shar'i wa huwa din, wato shine addinin musulunci gaba ɗayansa. Don haka maimakon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sharah sadrahu lid-dini, sai Allah ya ce lil islam, don ya tabbatar maka duk wani karantarwar musulunci dole ne ka yi haƙuri da shi, ka ɗauka. To idan ka ɗauka, wannan ishara ce da take nuna Allah Maɗaukaki ya faɗa da zuciyarka. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya tabbatar haƙurin iri uku ne. Na ɗaya, ka yi haƙuri akan farillai na Allah. Duk abin da Allah ya ce farilla ne, Allah ya farlanta sallah, a yi da kai. Allah ya farlanta hajji, ya wajabta shi, rukuni ne, kana da halinsa maza ka je. Allah ya farlanta azumi, ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta zakka, kar ka yadda muddin dukiyarka ta kai a fidda zakka ka ki fitarwa. Wato ka yi haƙuri da wannan hukunci da Allah ya maka. Kaga shine abin da Ibn al-Usam yake cewa hukumullahi shar'i. Haƙuri na farko shine haƙuri akan farillan Allah, fala yubayyi'uha, kada mutum ya yi wasa ya tauye waɗannan farillai ɗin. Na biyu fa, mutum ya yi haƙuri ya bar haram, saboda haram ɗin ma sai ka yi haƙuri za ka batta. Don duk abin da Allah Maɗaukaki ya haramta, to shaiɗan ya ƙawata shi, za ka samu rai yana so shi, kuma Allah ya ce kar ka yi, ba za ka iya bari ba sai ka yi haƙuri. Wannan haƙurin kaga yana ƙarƙashin al-islam, shine abin da Allah ke cewa yashrah sadrahu lil islam. Haƙuri na biyu shine ka yi ƙoƙari ka bar abin da Allah ya haramta, fala yartakibuha, kada mutum ya aikata abin da Allah ya haramta. Sai ya ce na uku shine ka yi haƙuri akan hukuncin Allah da kuma ƙaddaran Allah, fala yaskhatuha, kada ka tunzura. Idan Allah ya hukunta wani abu gare ka, kada a samu ka tunzura, ka nuna gajin haƙurinka game da hukuncin Allah, ba ƙaramin kuskure ba ne. Don haka in ka ga mutum har ya kai ga rataye kansa saboda wata musiba ta same shi, yana da rauni na kyautar shiriyar Allah.
Yana da rauni. Wannan rauni shi yasa zuciyarsa take kunci, kamar yadda Allah madaukake ya faɗa. Don haka idan ƙaddaran Allah ta sauko, sai ka ga mutum ya tunzura, ya kasa haƙuri. To alamar wannan mutumin bai samu shiriyar Allah ba. Kaga waɗannan bayanai ne na Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Sai Ibn Qayyim ya ce wanda ya kammala matakan haƙuri guda uku ɗin nan, istakmala sabra, to ya samu haƙuri. Idan ko ka samu waɗannan abu guda ukun, za ka ji daɗin duniya kuma za ka ji daɗin lahira. Ai duk mutumin da ba shi da haƙuri, duniyar ma ba za ta mai daɗi ba. Amma idan ka haɗa haƙuri uku ɗin nan, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to daɗin duniya zai samu gare ka, kuma haka daɗin lahira, wa na'imaha, da kuma ni'imar lahira ɗin, wal fawza wal dhafru fihima. Duk abin da ka sa a gaba a nan duniya za ka samu, kuma duk abin da ka sa a gaba na neman lahira za ka samu. Kaga yana gwada in mutum yana da haƙuri zai ci ribar duniya kuma ya ci ribar lahira. Kamar yadda Bahaushe ke cewa mahaƙurci mawadaci. Ai in kana da haƙuri da talauci, kamar kana da wadata ne. Wannan bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib ne, yana cewa za ka ci nasara a duniya kuma za ka samu biyan buƙatar ka a lahira. Sai ya yi mana sharaɗi yake cewa to yana da kyau mu sani babu mutumin da zai isa gidan aljanna sai ya hau gadan haƙuri. Kaga ya gwada maka kenan wannan haƙurin dole ne, matuƙar baka same shi ba to aljanna ma ba ta samu gare ka ba, domin aljanna ba ta samuwa sai ga mutumin da ya samu shiriyar Allah, sai ga wanda ya karɓi hukuncin Allah, kuma hukuncin Allah nan gaba ɗaya wanda Allah ya tsara shi ga al-Islam. To wannan shi ake ce ma asharhul ma'nawi. Asharhul ma'nawi, Allah ya buɗe ƙirjin Annabi Muhammad buɗewa ta ma'ana, wanda kaga bayaninsa ya zo a cikin Alkur'ani. Ba ma annabi kaɗai ba, mu ma wajibi ne gare mu mu riƙa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe zukatanmu, ya ƙarfafa mana imani, mu iya ɗaukan haƙuri ta yadda za mu yarda da hukuncin Allah. Allah yana ta ce ma annabi kai haƙuri, kai.